Ƙudurin dokar bunƙasa fannin makamashi na shekara ta 2021 ya zarta karatu na biyu a Majalisar Dattawan ƙasar nan. Da yake jagorantar muhawarar kan ƙudurin dokar, Sanata Ibrahim Gobir daga jihar Sokoto ya ce ƙasashen da suka ci gaba na ƙara haɓaka saboda suna da isasshen makamashi, sa'an nan waɗanda ke fama da ƙarancinsa an bar su a baya saboda ba sa iya biyan bukatunsu na yau da kullum. Sanatan ya ƙara da cewa hakika Najeriya ita ce hamshakiya a nahiyar Afirka ta ɓangaren albarkatun ƙarƙashin ƙasa, kuma ƙasar baƙar fata da tafi yawan al'umma a duniya baki ɗaya, kana wadda tafi arziki a Afirka. Amma idan aka yi la'akari da batun makamashi, ita ce koma baya saboda bata da wadatar makamashi a cikin ƙasar. A cewarsa, wannan ne dalilin da ya haifar da buƙatar samar da wannan dokar domin a ba da shawarwari na hanyoyin samar da isasshen makamashi da yadda za a amfana da shi sosai a cikin ƙasar nan. Bugu da ƙari, Sanata Ibrahim Gobir ya ce dalilin koma bayar fannin makamashi shine Najeriya ba ta amfana da ɗumbin makamashin da take da shi yadda ya kamata. Saboda haka idan aka samar da wannan dokar, ƙasar nan za ta yi matuƙar haɓaka ta fannin makamashi da samun bunƙasar tattalin arziki. Shirin Ga Fili Ga Doki ya zanta da Sanata Ibrahim Gobir.
A Najeriya ba mu da abin nan na cewa kaga yanzu kamar misali in muna son makamashi kamar na wanda za mu amfani da energy na fuel, kamar mai, ko kuma mu ce kamar irin na iska, iskar gas, sannan na uku kamar irin solar na hasken rana, kaji ko? Sannan na huɗu kamar irin wanda ke aiki da iska, in iska na juya, wind kenan, ka gane ko? Sannan na biyar akwai na ruwa kamar gulabe, kamar irin hydro wanda za a amfani da shi a yi generator wuta. Sannan kuma akwai makamashi na coal wanda za a amfani da shi, ka gane ko? To amma yanzu abin da matsalar mu ita ce, kaga fuel ɗin ga in mai na za a amfani da shi, kashi nawa bisa ɗari za a amfani da shi a ba da wuta? Kashi nawa bisa ɗari na iskar gas za a amfani da shi a samu wuta? Kashi nawa bisa ɗari na ruwa na hydro za a yi a samu wuta? Kashi nawa bisa ɗari na coal za a amfani da shi na a samu wuta? Kaga in ba haka aka yi aka tsara abubuwa ɗin gaba, tunda Allah ya ba mu abubuwa da yawa, makamasai da yawa a ƙasar nan, ya cancanta don mu tsaya mu tsara wannan abu, mu yi lafazinsa, mu tabbatar da cewa abubuwan nan na tafiya daidai. Amma yanzu in ka duba ƙasar nan, iyaka abin da ake amfani da shi shine a yi amfani da mai ana ta generating na abu. Wannan ina ganin ba shine actual abin nan solution ga problem da gare mu ba a wannan ƙasa. Ka ji dalilin da sa aka kawo wannan dokar. Ba ta buƙatar kashe kuɗi because dama muna da hukuma ta Energy Commission, ta Energy Commission na ƙasa gaba ɗaya, tana nan ƙarƙashin Ministry of Science and Technology. Saboda haka ba sai an kashe wani abu. Yanzu abu da ɗaya gare mu, kamar na ce maka, mai ne kawai muke amfani da shi muna generating wuta. Amma in ka zo ka sa coal, ka ce kamar kashi 25% wutar da za mu generating daga coal za ta taho. Kaga akalla muna da coal a Benue, muna da coal a Enugu, muna da coal a Gombe. Kaga in aka yi haka, mutanen Gombe, mutanen Enugu, mutanen Kogi, mutanen abin nan Benue za su samu makamashi wanda za su amfani da shi, za ana fidda wuta, ana generating electricity da shi, lantarki.
Na fahimta.
Amma an zo an yi tsaye kawai wuri guda, an tsaya ba abin nan. Saboda haka duk abubuwan da ke gare mu, makamashin da aka gare mu na Benue bai da amfani, na Kogi ma bai da amfani, na Enugu ma bai da amfani, na Gombe ma bai da amfani. Da hanyoyi don muna da waɗanda za a haɗa, a haɗa wannan, a haɗa wannan, a haɗa wannan, a fito da abubuwa waɗanda za su taimaka mutane.
Musamman wutar lantarki.
Wutar lantarki yanzu ta yi addaban mu. Ita ce tafi addaban mu yanzu a ƙasar nan, wutar lantarki. Wanda yake na tabbatar da ko da wannan aka ce shugaban ƙasa ya ɗauka ya yi fanni guda wutar lantarki ya yi shi, mutane za su yaba mashi.
Daga bisani majalisar ta mika ƙudurin dokar ga kwamitocinta Masu kula da kimiyya da fasaha da makamashi domin gudanar da taron jin ra'ayin jama'a, kana su gabatar mata da rahoto domin ɗaukar mataki na gaba. Ƙarshen rahoton kenan. Ahmad Hassan Ahmad daga Abuja, ga fili ga doki.